Na rantse da Allah, wannan mulkin da aka hamɓarar, wannan mulkin da aka kifar, wannan mulkin da aka zatsar, wannan mulkin da aka tumɓuce, masu mulkin da kansu sun yi shaida da bakinsu, wallahi zalunci suke. Kaga kai da kanka yanzu in ka zo kace ba zalunci suke ba, kai munafiki ne. Me abin shi da kanshi ya gai ya ce billahi da zalunci yake, cuta ce yake, wallahi ba daidai yake yi ba. Kai da kanka sai ka dawo kana a can ana adalci, ana gaskiya. Kana irin cikin baƙaƙen munafukai, kai wani irin munafuki ne? A cikin miyagun azzalimai, kai wani irin kalan azzalimi ne? Kuma yanzu duk al'ummar da ke cikin ƙasar Nijar, da limammanmu da iyayenmu da dattawan nan duka, babu wanda kake ganin alfarmashi kana iya zuwa kamar maganganu na iskanci na rainin hankali. To muna roƙon Allah ta'ala ya dukunkune azzaluman ƙasar nan, ya masu bugu guda. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin wanda yake fafutuka da faɗuka tashi wajen ganin ya kawo matsala ko ya kawo tada zamna tsaye ko ya hirgita tsarin ƙasar mu ta Nijar mai kyau, ya kawo wani mummuna, Ubangiji Allah ka damƙe shi ka mai damƙatsiya.